Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Duduwa! Duduwa! Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Lafiya lau. Kina lafiya? Ya yaran? To madalla. Wannan, ki lura, garin maɗas ne. Ki yi ƙoƙari ki zuba masa a cikin abinci. Ki yi ƙoƙari ki zuba masa a cikin abinci, ka yi wa kanka. Ki zuba masa. Idan ya ci wannan, aiki ya gama. Da ƙyar na samo shi. Kar ki wasa ba. Kar ki wasa.
Insha Allah.
Yawwa.
Na gode.
Sai na ji ki.
Ba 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 ba. Ba na sa mai siga. Mai gishiri nake so. Kai! Ya, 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 ya.
Allah Jankaɗo.
Ai kar ka ji komai na gaya maka.
Ai yanzu nan za ka ganta ta fito.
Yayi.
A'a, ɗan luwai luwai, ɗan luwai luwai. A'a, ɗan luwai luwai, ya aka yi ne?
Ai shine alhajin da nake faɗa miki.
Hajjaji Maryam. San Hajjaji Maryam. Gaskiya ne.
Sannu.
Eh, sannu, sannu. Eh.
Yawwa.
To.
Ni zan abin nan.
Ai Ai wannan dole maka, dole maka toshi.
ka samu. Allah sarki.
Ga wannan.
Alhaji Jankado.
Luwai luwai.
Wato kai duk wanda yake tare da kai baya rasa samuwa a gare shi.
Ɗan luwai luwai, ka faɗa a ko ina, in dai mutum yana tare da Alhaji Jankado Yana cikin nutsuwa da kwanciyar hankali da jin daɗin rayuwa.
to ya huta. Allah sarki.
Ai ina mai tabbatar maka, wannan umarar ma da kai da Maryam lokaci guda za a kai.
Ni dai kar a manta da ni a cikin umarar.
Kar ka ji komai.
Yawwa.
Eh.
Yawwa.
Ɗan luwai luwai.
In dai ana tare da kai to an huta.
Ɗan luwai luwai.
Eh, sai an ƙara su.
Yawwa. Ranki shi daɗe. Maryamu. Maryamu, Maryamu, Maryamu sarauniya. A'a. Da fatan dai ɗan luwai-luwai ya gabatar da ke a guna, ya gaya maki ni wane ne a cikin wannan faɗin karkara. Sunana Alhaji Jankado. Kuma ni mai kuɗi ne a cikin wannan karkarar da kike gani. Sa'ilin nan zan iya tabbatar miki da cewa nan da wasu 'yan daƙiƙan kwanaki zan zama ɗaya daga cikin masu kuɗin wannan karkara da nake gaya miki. Kuma abin da ya sa an mun bayanin ki 100% kuma da na zo na gamsu da bayanin da aka yi min a kanki. Duk wanda ya kalle ki ya tabbatar da cewa eh, zahiri tabbas duk wanda ya same ki ya samu macen da ya kamata ya aura domin a samu a zauna tare a rufa wa juna asiri.
Wannan gaskiya ne 100%. Na amshi wannan ta yi da ɗan shalwelo ya yi min, kuma ina mai tabbatar miki da cewa zan riƙe ki da amana da gaskiya da gaskiya, babu jayayya. Ki sani ba, ni ɗin nan Alhaji Dan Kaɗo, a shekaru na da nake da su, ina mai tabbatar miki da cewa na yi mamaki da aka zo aka samu wasu samari ma har da suka leƙo wannan gidan suka barki, ba su ɗauke ki sun mai da ke zuwa gidajensu ba. Ai ƙoƙari ake a ɗauke irin wannan wajen a kai shi gida a killace shi, ba a bar shi a ringa ganin shi yana yawo a cikin al'umma ba. A don haka ni na zo ne domin mu fahimci juna tsakanin da ke, kuma nan da kwana 3 zan turo magabata domin a zo a sa rana a ɗaura mana aure, kwashe ki daga wannan gidan ki dawo gida na ki zauna.
Kai dakata malam. Ka zo sai wani zuba kake ka nemin wani zuba. Haka ake aure? Baka san ni ba, ban san ka ba. Yau ka taɓa gani na, yau na taɓa ganin ka. Amma kawai daga zuwa sai ka fara min zuba wai zaka turo iyayenka a zo a yi aure. Haka ake aure? Baka fahimce ni ba, ban fahimce ka ba. Da kun ɗan samu ɗan wani abu sai ku ringa bi kuna cewa ku wasu ne, ku wasu ne.
Me kike nufi?
Tsofai tsofai da kai, kai ba yaro ba ma, dama yaro ne ma ɗan gayu. Wani na fi son yaro ɗan gayu daidai ni.
To ai shekarun na nawa ne? 50 ne fa kawai.
Ƙarami.
Ko gemu ko ban da shi.
Kamar ni ga gashi nan gemu geme geme da kai.
Me kike nufi?
Wai wane ne kai wai na jan kaɗo?
Ne kike watsa ki?
An yi maka.
Ke? Maryama, ba dai ke sabo zuwa ce ba? Sabo zuwa ce an kawo ki wannan garin? To ina mai tabbatar miki da ke da ƴan gidan ma gabaki ɗaya sai na sa an tattara ku gaba ɗaya kuma garin nan.
To ba sai ka sa a kore mun ba? In ka isa, ba sai ka sa a kore mun ba, kai wane?
Ni kike kai haka?
An gaya maka hakan.
Shikenan, naji. Za mu haɗu. Kuma sai kin kawo, sai na sa an kawo ki gidana kai tsaye, yanda shaluwai-luwai ya haɗa ni da ke ba zan baki ba.
A shari'ar mu ta yau, algafata malam, shari'ar mutane uku ce wanda ake zargi da yin satar udan rago. Mutane ukun su ne akwai ɗan Tine da Bala da kuma ɗan Azumi. Waɗanda ake zargi da satar udan rago dukkansu kuma sun amince cewa za su rantse da Alƙur'ani mai girma ba su suka ɗauki wannan udan rago ba na sha rubutu. Saboda haka algafata malam, ga sunan mutum uku.
Kun ji abin da ake tuhuman ku da shi, kun amince da za ku rantse da Alƙur'ani?
Wallahi mun amince ranka daɗe. Za mu rantse.
Ko da yake ba sai an kai ga rantsuwa ba. Wannan goron ma ita kaɗai ta isa ta tona mana asirin wanda ya saci udan ragon sha rubutun.
Kai, baiwa mutane dariya.
Saboda haka ina zuwa.
Allah ya taimaki malam, Kur'anin ma ya isa za mu rantse da shi.
Barka dawa.
Ɗanci ne.
Allah ya gabata malam.
Ka tashi ka shiga lungun can. Ka ɗau goron ka riƙe a hannayenka. Ka ce idan ni ne na saci udan ragon sha rubutu, gora ya tona asirina.
Allah taimake ka, an gama.
Ka shiga cikin can ba.
An gama.
Ka ɗauka.
Salamu alaikum. Wallahi bai ce ni bane.
Ka tashi ka shiga. Shiga can ba.
Allah taimake ka. Bai ce ni bane.
Kai ma je ka ɗauka.
Kai ma ka je. Shiga nan can bas.
Ba ni bane ranka ya daɗe.
Duk kun ɗauka?
Duk mun ɗauka.
To, ɗan wanka.
Allah ya taimake ka.
Ɗauko mana gora.
Allah ya Allah ya taimake ka.
ya mana bayanin wanda ya ɗauka.
Wannan ɓarawon zai ji kunya.
Asirinsa zai tono.
Asirinsa zai yi tonu.
Gabata malam.
Yawa to aje ta. Hannayen wa da wa ka jike da kamshi.
Allah ya gafarta malam. Ka hannunka.
Ka aura ka saki, ka aura ka saki, kaman kayan gwanjo.
Kai baka jin. Mahaifiyar tawa kake kira da munafuka ce, wallahi baka isa ba sai ka sake ni.
To in ba munafuka ba ce, wace uwar arziki ce za ta rinka koya wa ƴarta sata a gidan miji?
Mutum ne mai aure saki.
Je na sake ki saki da.
Ta fi nono fari. Ai zama da kai daman kaddara ne, sai wancan kodaddiyar tsohuwar matar taka.
In ka duba irin gidajen, wato gidajen rediyo da jaridu da dai wasu duk wata makafa ta yada labarai, abin yana ya maɗi, abin yana tafiya, ana cewa kana da aure saki, kuma muna ji ba mana daɗi.
Akalla ƙasar ya auri mata sun kai sama da 10.
Na me kuma?
Rana ɗaya fa wannan sigarin duk awa ɗaya kakan sha kwali uku.
Kaga dole a yi bincike saboda ciwon sikila.
Ai daga ganin mara lafiya idan ma za ka sani.
Mutumin da ke da lafiya ka gan shi garau, ai idan ba za mu cuta ma a cikin sa'i.
Ya jikin?
Da sauƙi, ɗan zazzaɓi
Suwaira, me yake a nan gurin? Auren ɗanɗanon da kake kana cutar 'ya'yan mutane, waye bai san ka ba?
Masallacin gidanmu kullum nan nake shagewa.
To ya zama ba yaƙin bane ga mai hankali sai ya kalli abin ya gane cewa abin ba yaki bane. Suna haka ne domin mutuwar aure rago.
Kina da HIV virus. Kina da aure?
Ban da aure. Ina ɗauke da cutar ƙanjamau.
Kai?
Ɗazu na je asibiti, ni ma abin da likita ya faɗa min kenan. Abba.
Kan me kake yi haka?
Mai wanda yake fita ma yana harkokinsa 50,000 a wannan yanayi wuya take, balle ni da nake kwance ba na komai.
Abba, dan Allah ka daina cewa haka. Insha Allahu Allah zai yassare yanda za a biya sa.
Alhaji Bala shi yasa aka sace takardun nan. Babu shakka in ya kama in hallaka shi, sai na hallaka shi. Ka ci zarafina, ka tona min asiri.
Dole ne mu amfani da lokacin mu.
Akan kuɗi ba abin da ba zan iya aikatawa ba.
Ba sai kin ƙarasa ba.
Kin san me kika aikata kuwa?
Wannan ba abin da ya dame ka ba ne.
Na gaya maka wannan harkar in ba sababbi aka samu ba duk wahalar banza ne, abinmu ba zai ci ba.
Da abin da kake fito daga cikin
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dan jami'a ku ina da sannan. Babu abin da ka isa kamun.
Baka isa ba, waye kai?
Yaro yaro. Akwai wacce ta ne a nan leƙa.
Tun daga duniya za ku fara girban abin da kuka shuka.
Mamu.
Masu iya magana na cewa gudun da babu tsira kwanciya ta fi shi, zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shawo sai yayi.
Ido na idan shi ya zama gawa.
Turka shi a lokacin da duniya take cikin tashin tashina, take cikin tasgaro, sai ga wani salo na musamman wanda wasu mata suka bullo da ita. Shin menene nufin su? Idona idanki. Idona idanki.
Yaushe na kira ki?
Na zo ne in sanar da kai wani sirri da baka sani ba kafin in kashe ka.
Ki fita a sabgata, in ba haka ba zan iya lahanta aikin jina gaya miki.
Idona idanki.
Yarinyar nan butuninniya ce. Tana da haɗarin gaske.
Ba ku turu ajiyar sanda, tabbas ka san asara ce. Idona idanki. Ta ina ne hukumomi za su shawo kan al'amarin? Idona idanki. Ta ina ne yan gari za su sha kan al'amarin? Idona idanki. Ta ina ne mutanen duniya su sha kan al'amarin? Idona idanki. Salona Vocal Sound suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙasatar shiri wanda zai fara zuwar muku ranar Asabar 30 ga wannan wata da muke ciki, shekarar 2021. Mashiryin shirin Ahmad Salona, mataimakan mai shiryawa Garba Hassan Yamalan, Hamza Dogo Ɗan Dago, mataimakan masu bada umarni Mujitafa H Muhammad da Bello Shatima, masu bada umarni Mansur Sadiq Babangida Bangis, jagoran shirin Dauda Kahutu Rarara. Idona idanki.
Yar maye, yar maye, yar maye, ya kamata ki bar shaye-shaye. Shaye-shaye, ya kamata ki bar shaye-shaye.
Ko a garin dabbobi ban taɓa jin inda aka ce uwa tana koya wa 'yarta shaye-shaye ba. Sha tare, ki kai mata har gidan mijinta.
Wannan ba wani abu ba ne ba dan an yi haka, menene a ciki?
Ke akuyar ɗaure ce, sai an baki dusa kike ci. Mu muke fita muke ganin me idan me yake gane mana.
Uban wa yake kawo miki waɗannan miyagun ƙwayoyi? Hamzat! Magana mai mini!
Ka dawo.
Na sake ta saki ɗaya, ba zan iya zama da ita ba.
Ko in sake ki, in sa 'yan sanda su kama ki, sa'ilin nan in sa a miki wulaƙanci.
To ai ko za ka kafa doka sai ka bari sai ta gama karatu. In ya so sai ka kafa dokar ta daina.
Kin san darajar ganyen shedan.
Kayan caji kenan. Su codeine ne da sauran ƙwayoyin.
Momi, akwai matsala.
Dillaliya ta tabbata duk abin da matata take yi ke ce ummul aba'isin rikicin rayuwarta. Kina shiga lungu-lungu, sako-sako, gidajen matan aure kina kai musu miyagun ƙwayoyi.
Sun yi hatsari a mota gaba ɗaya sun mutu a cikin motar, an samu kayan maye.
Alhaji, sai da ai haƙuri fa.
Iye, kace.
Hajiya tara.
La ilaha illallah Muhammadu.
Ki tana burge ni, kina da kyau a cikin mataye. Na yi zaton ki kina da mutunci, Sai na ganki kina shaye-shaye, gashi ƙauna ta kuma kullu
Wannan matar da kake gani, mun daɗe muna neman ta.
Matata ma ba zan bar ta haka ba. Ita ma ku yi arresting ɗinta ku tafi da ita domin sai na tabbatar da lafiyarta.
Wuce!
Na sake ki saki ɗaya. Shekara 20.
Turo na ake yi. Na shiga uku.